A ranar Alhamis ɗin nan ce ta wani pioneer wanda aka fi sani da suna Babangida Bangis, wanda yake mining na Pi Network, ya sha alwashin zai rusa gidan budurwarsa in har ya cire kuɗaɗen da suka kai darajar kuɗin Najeriya naira miliyan 10 a kowace rana a mining da ya yi na tsawon shekara 3. To ko kaka abin zai kasance? Yau dai 20 ga wata, wanda Pi ta yi alƙawalin cewa za ta fashe a yau 20 ga watan nan na watan biyu na shekara ta 2025. Pioneer da dama jiya ba su samu yin bacci ba, har ma da magungunan bacci da suka sha, sabida tabbacin cewa za su waye garin ranar Alhamis yau kenan suna masu arziki. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya daga cikin miliyoyin pioneer ko kuma masu mining ɗin Pi ya sha alwashin rusa gidan budurwarsu, inda ya ce a yau Litinin 20 ga watan Fabrairu na shekara ta 2025 za a fara aikin rushe gidan budurwarsa inda iyayenta suke zaune domin a gina musu irin na zamani. Babangida Bangis ya ce in har ya cire naira miliyan 10 a kuɗin Najeriya a manhajarsa ta Pi Network wadda ya riga ya mining sama da shekara 3, to tabbas zai cika alkawalin da ya ɗauka. Yau dai muna 20 ga watan Fabrairu, wanda shine hukumomin da ke kula da Pi suka sha alwashin cewa yau za ta fashe, duk kuma wanda ya mining ɗin Pi yau zai yi dariya. Shine ma dalilin da yasa da dama matasa waɗanda suka yi mining ɗin Pi sama da shekara 3, shekara 4 ba su samu yin bacci ba a daren jiya Laraba zuwa yau Alhamis, duk da sun yi amfani da magunguna masu saka bacci, amma fa baccin ya gagara saboda yaƙini da tabbacin da suke da shi yau 20 ga wata za su zama hamshakan masu kuɗi a cikin al'umma. To koya abin zai kasance? Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu domin kawo muku ingantaccen rahotanni dangane da Pi Network tun daga yau har kuma inda abin ya kasance. Mun gode da lokacin kallo, a huta.